Ƙada'i. To insha Allah azim, maulidin a'imma alaihimu salam baki ɗaya baya tsufa, baya tsufa, baya ƙarewa. Duk sadda aka yi shi ana fatan a sami wannan lada ɗin. To ko ba komai, al'amarin rayar da munasabobin a'imma alaihimu salam, ko ba komai shine rayar da addini. Sanin su sanin addini ne, jahiltan su jahiltan addini ne. Saboda haka sai ya zama kenan an yi ƙoƙari ko da wani lokaci an iya tunatarwa dangane da su. To ita Sayyida salamullahi alaiha yar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ita ce Allah ta'ala ya ƙaddara addinin nan zai wanzu ta tsatsanta. Dukkanin addinin da Allah ta'ala ya aiko manzanni, Allah ƙara musu ainihin wato salama, to ya ƙaddara cewa kowane annabi akwai lokacin da zai zama shi wannan addinin da aka aiko da shi zai zo ya ƙare, wato shi salon ibada ɗin zai zo ƙarshe. Ko da ko ya kawo ba, ko da ko ya aza a waye wasiyi, to za a wayi gari ba annabin, ba wasiyin, ba littafin, ba saƙon, amma wasu shari'o'in suna nan. To amma shi wannan addini namu na manzon Allah sallallahu alaihi, kasantuwansa shine manzon ƙarshe, to kuma shi ke ɗauke da saƙon ƙarshe, kuma wannan addinin nasa shine wanda zai wanzu ila yawmil qiyamati. Sannan duk wanda ya tamassuki da shi to ya tamassuki da addini, wanda ko ya bashi ya kama ko da annaban baya, to yana nan a matsayin dai ba addinin da Allah ta'ala ya yarda da shi ba ne. Misali yanzu idan ka ɗauki Kiristoci, suna addini, addinin gaskiya ne, amma suna da'awar Annabi Isa, suna riƙe da annabin Allah. To amma ina littafin wanda ke hannunsu? Bai zama littafin Allah ta'ala ba. Haka nan idan ka ɗauki Nasara wanda suke da Injila, to idan yanzu kana addinin Nasara, to shi ma ba addini kake ba, duk da cewa Allah ta'ala ko Annabi Isa alayhi salam da wannan addini, haka a Taura ta Annabi Musa alayhi salam. To amma shi Alƙur'ani sai ya zama shine addinin da Allah ta'ala yake so na salon a bauta masa, shine na ƙarshe. To kuma wannan zai ɗau tsawon lokaci har ya zuwa tashin alƙiyama. So daga Allah ta'ala sai ya tsara cewa wannan addinin zai wanzu ta hanyar ɗiyar manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Wannan kuma har yanzu ƙarin mu'jiza ne da karama da ɗaukakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafi yawa mutane suna gadon, ana samun gado ta ɓangaren ɗa namiji. Ba ce ita ɗiya ba ta gado, tana gado, amma gadon addini da sauransu to ana gadonsa ta hanyar ɗa namiji. Shi ya sa ma Ƙurayshawan Makka lokacin da suka ga 'ya'yan manzon sun yi ta rasuwa, sai suka ce masa abtar, mai yankakken baya, ma'ana bai da ɗa namiji wanda zai zama ya gaji da'awarsa kuma ya ci gabantar da da'awar. So daga sai suka ce masa abtar, abtar, abtar. To dama Allah ta'ala da ya shirya cewa wannan addinin zai wanzu, kuwa ba zai lalace ba ko ya gurɓace. Shi yasa mai ce Alƙur'aninsa tabbatacce ne na har abada, shi ya saukar da shi kuma shi zai kare shi. Kuwa kuskure baya zuwa masa ta gaba ko ta baya, ma'ana ta kowane nau'i na ainihin wato rusa addinin ko shigo da shubha ko wani abu a cikinsa ba zai yiwu ba, wato alƙur'ananci kenan. Amma a fasara ana iya samu malamai su lalace su gurɓata fasara Alƙur'ani, amma shi haƙiƙanin baƙin to yana nan. So daga duk sanda aka sami wani masani ko aka samu bawan Allah ya zo, to zai fasara Alƙur'anin yadda Allah ta'ala ke so. To don haka sai Allah ta'ala ke gwada masu wa'ancan ainihin wato Ƙuraishawa da waɗanda suke tunanin manzon sun shi mai yankakken baya ne. Yanzu haka ma cikin musulmi akwai wanda suke cewa, ko kuma wanda suka manta da ainihin wato zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun manta da zuriyar manzon Allah. Kuma a cikin jawabansu baka jin zuriyar manzon Allah, baka jin ƴaƴan manzon Allah, baka jin jikokin manzon Allah. Amma ba su ce mai yankakken baya ba ne, amma a fassara a aikace sun mai da manzon sallallahu alaihi wasallam mai yankakken baya. An lura da kyau?
Yawwa, to so da ka rayar da waɗannan munasubobi ɗin, to har yanzu suna falkar da mu kan cewa manzon Allah sun san ba mai yankakken baya ba ne. Allah ta'ala ya bashi wata kyauta, wata baiwa da babu irinta, wanda kuma daga ita ne ainihin wato shi wannan addinin ya samu ainihin wato magada, ya samu gata. To sai ya zama suna ce masa mai yankakken baya, kuma wai sakamakon aibata gumakansu ne ya sa Allah ta'ala ya kashe masa ‘ya'yansa maza, sai bar masa mace. Ita kuma mace ba ta da ƙima, ba ta da daraja, musamman ma a wannan lokaci ana ƙyamar mace a ta fuskoki daban-daban. Cewa na farko ita mace ‘yar ɗawainiya ce, na uku tana jawo ainihin abin kunya, na uku ba ta iya kawo ci gaba ko amfani. Misali, baka cewa ta je ta yi maka girbi, baka cewa ta je ta maka ice, baka cewa ta je ta maka wani aikin wahala, amma kuma tana zuƙar kuɗi ko ana kashe mata kuɗi, ana mata hidima. So daga sai suke ganin mace ita ba ta ma da wani amfani, ya kamata ma an haife ta ko a bisne ta, a yi maganin talauci da wahalhalu da ake sha mata. Daga sai zama suna bisne 'ya'ya mata, suna rayar da maza. Sannan kuma matan ma ba wani kima take da shi ba, hatta ma ana gadon mace ta zama kaya. To a daidai wannan lokaci Allah ta'ala ya yi nufin ya karantar da al'umma cewa ita mace abin girmamawa ce. Ga ta ta zo, amma kuma ta zama ita ce ainihin wato silan ci gaban addinin musulunci har ya zuwa ƙarshen zamani. Saboda haka sai ta zama ita ce Allah ta'ala ya ba manzon wannan kyauta, wacce take kyauta ce ta ainihin rayar da addini da samar da masu kula da addini na haƙiƙa, wanda daga tsatsanta ne za a samu wannan addini ɗin, kuma su za su rayar da addini a kowane lokaci, a daidai kowane lokaci, to daidai da tauhidi, daidai da addini na wannan lokaci ɗin. Idan da misali za a bar wannan al'umma ɗaya ce ga ta nan yanzu, misali, wani fiƙihu ne muke da shi? Fiƙihu, rayayyen fiƙihu yana ina? Ban san ko an gane abin da nake ce rayayyen fiƙihu. Idan ka ɗauki littattafai, littattafan shari'a ne na zamani, littattafan kimiyya ne, littattafan fasaha ne, littattafan lissafi ne, littattafan turanci ne, kowane tsari in ka kalle shi, in ya shekara 5, 10, 20, 30, 50, sai a ce me? A sake duba shi. An lura? To shi wannan addinin, shi wannan alƙur'anin da ya shekara dubu da ɗaruruwa, waye zai duba shi? Akwai mai duba shi? Ba wanda ya sai duba shi. Littattafan da Allah ta'ala ya saukar na Injila da Attaura da Zabur da sauransu, su wannan su ma suna buƙatan a duba su? Ba su ma, ba su ma samsam, babu su. To a rashin su, kaga shikenan ka iya salon bauta ɗin ba shi yanzu. To amma shi wannan alƙur'anin sai Allah ta'ala sai ya rayar da shi, ya kiyaye shi, sannan ya samar da masu kiyaye shi daga tsatson ita Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Wato daga tsatsonta za a samu masu kiyaye shi wannan alƙur'ani ɗin, kuma a lokaci bayan lokaci, kuma kome gumu, kome jahilci, koma menene, to su wannan tsatson sun san wannan addinin, kuma su za su rayar da wannan addini ne. Yanzu da a ce babu wanda ke riƙe da haƙiƙanin addini, ƙaddara misalin, bari mu ba da misalin wannan zamanin da muke ciki yanzu, da a ce su malam, Allah ta'ala bai tayar da su malam, wal iyazu billah, wannan fikira ta bayani ta ilimi, ina kake jin waɗannan malaman wannan al'umma, ina za su kai wannan al'umma ne? Ina za su kai ta? Allah kaɗai inda za su kai ta. Amma dalilin da'awan su malam na komawa da jingina addinin da ɗauko shi daga gidan annabi, sai ya zama in aka kalli ‘yan uwa, aka kalli jawaban su malam, sai a riƙa ganin mai yankakken bayani. Sai Allah ta'ala ce to inna a'tayna kal kautsar, haƙiƙa za mu baka kautsar. Kautsar shine alkhairi mai yawa. Duk malamai sun ittifaƙi ƙarshen magana da wasu ce wani tafki ne mai suna alkautsar a lahira an ba manzon Allah.
Wasu ce alheri mai yawa an ba manzon Allah, aka ba manzon Allah. Kowa da yanda yake cewa. To amma masu fahimta sai suka ce Kautsar ɗin nan ita ce Sayyida Fatima salamullahi alaiha, ita ce Kautsar. Kuma mu a wannan al'umma ɗin zaka ji ana ce ma diya sai a ce mata me? Kautsar. Tuma kafin bayanan wannan da'awa ɗin. Haka ne ko? Sai a ce mata Kautsar. To Kautsar, wannan alkhairin da take ɗauke da shi, wannan alkhairin da take ɗauke da shi, to shine Kautsar ɗin. In ka tayi malaman Larabci aka ce Kautsar, wato daga kathir, mai yawa, wanda aka ninninka shi, aka ninninka shi, aka ninninka shi, kai wani miƙidari wanda ya wuce a misalta shi, sai ce Kautsar. So daga alkhairin da ke tattare da ita Sayyida Fatima salamullahi alaiha, to alkhairai ne da suka wuce wani ya ce ga adadinsu. A imma alaihi salam 11 duka ɗinnan sun fito daga ina? Daga tsatsanta. Na 12 ɗin shine Imam Ali, shine na farko, shi kuma wannan mijinta ne. To kuma an haife ta a 20 daidai ga watan Jumada Thaniya. Jumada Thaniya aka haife ta. To kuma haifuwan nata ma sai ya zama ainihin wata mu'ujiza ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Ya zama mu'ujiza ce. Me mu'ujiza? Allah Ta'ala shi ya shirya wace irin ɗiya za a haifa, ko menene mizanta, menene matsayinta. To sai da aka shirya samunta. Ta yaya? Allah Ta'ala ya ce wa manzon ya ƙaurace ma Sayyida Khadija salamullahi alaiha na kwana 40. Ya zo ya ce mata, to malama, wato ma'ana ita Khadija, ya ce to an yi min umarni in ƙaurace miki na kwana 40. Ta ce da bisa wani laifi ne ko mene? Ya ce a babu wani laifin da kake, umarni ne daga Allah Ta'ala. Ta ce to madalla, Allah sanya alkhairi. Bata samu damuwa ba, bata nuna komai ba, wanda wannan karantarwa ce ga matanmu, haka kuma karantarwa ce ga mazajenmu. Wato ita mace duk abin da aka ce ga abin da addini ce, ta karɓa hannu bibbiyu. An lura? Kada a ce kaza, kada a ce wannan ai ya tafi gwagwarmaya, ya tafi, a ce iyaye su ce to mu ba mu yarda ka bar ɗiyanmu kullum kana ta yawace yawace, mu ba mu yarda ba. Ka gana an karantar da kai. Ita ma ke ma karantarwa ce gare ki, don mijinki ya tafi harkar addini ko wani abu na addini, to kar ki ce wani abu. An lura? Sannan kuma kai kuma namiji, kai ma kuma karantarwa ce gare ka, kada ka zalunta, kada ka zalunce ta, ka tafi wani wuri yawon banza, ka zo ka ce ai gwagwarmaya muke. To duk dai akwai darussa, ba wanda aka bi. Saboda haka manzon su ya bi umarnin Allah, ya ƙaurace mata kwana 40. A ran 40 sai Allah Ta'ala ya ce mala'ika Jibril alaihi salam, yanzu masoyina habibi Rasulullah ya koma gida. Manzon ya kama hanya ya tafi gida. To kafin ya je ya tafi gida, da ya je gida sai aka samo abinci daga aljanna. Mala'ika Jibril ya zo da shi da Mika'ilu da Israfil suka zo da abinci daga aljanna. Na abincin ne, apple ne da sauran abubuwan aljanna aka kawo. To nan ma ba na tsammanin musulmi ko ma wani iri ne musulmi zai yi me, zai jayayya ya za a kawo abinci daga aljanna. Ga kisa Sayyida Maryam salamullahi alaiha, anna laki hadha, ko ta ce hadha min indillah. Ba na tsammanin musulmi shi ma zai sami ishtibahi dangane da faɗar Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. A duk dai wannan ko kaga duk dai daga ina Allah Ta'ala ke azurta waɗannan shahidai ɗin nan? Daga gidan Alhaji wani ko gidan wani? In menene? Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, daga ubangijinsu. Ita Sayyida Maryam ita ma anna laki hada, ta ce hada min indillah, wannan daga Allah yake. Saboda haka idan aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan, to akwai ban mamaki? Manzon nan bai fi shahidai ba, bai fi ita sayyida ba. To in aka yi ma wa'annan, ashe manzon sun shine a haƙu ma a yi masa wannan. To kuma dama da dalili. To sai aka kawo masa wannan abincin tsaftatacce daga aljanna. Aka kawo masa wannan abincin, ya ci abincin nan. Abin da ya rage, mala'ikun nan suka tafi da shi. Suka zuba ma manzon ruwa, ya wanke hannunsa. Ya koma gida, ya tashi zai kabbara.
Mala'ika ya ce masa a'a. Allah ta'ala ce yau ba sai an yi nafila ba. Koma gurin Khadija. Kwana 40 tana shauƙinka. Ya koma wurinta. Da shauƙi, da soyayya, da ƙauna, da sauransu. Aka sadu. Da wannan abincin da ya ci na aljanna, to da shi ne tsatsan da ita Sayyida salamullahi alaiha aka haife ta. Daga abinci tsaftatacce, daga jini tsaftatacce tsarkakakke, a kuma daren soyayya da ƙauna aka samu cikinta. Har ma ana ce mata hurul in. Hurul in ce. Aka na ce mata haura'ul insiya. Haura'ul insiya shine hurul ini a sigar mutum. Haura'ul insiya. Hurul ini ce amma a sigar mutane. To idan ya zama babanta manzon Allah ne, annabin ƙarshe, khuluqul azim, duk abin da aka halitta ba kamansa, babu kamansa. Sannan kuma aka yi shirin samar da ɗiya ta musamman saboda wani aiki na musamman. To menene zaka ce da wannan ɗiya ɗin wanda Allah ta'ala ya nufin ya halicce ta daga abincin aljanna da kansa? Wannan zai gwada maka ba ƙaramar ɗiya ba ce. Wato, a ta zo duniya, wa'ancan maƙiya suka ji manzon ya sami ɗiya. Suka ce, "Yawwa, madalla, tunda ba namiji ba ne, ai shikenan, ai shikenan, ana nan dai, ba a rabu da bukar ba ko? An haifuwa." To kaga, saboda haka sai suna nan suna ta jin daɗi. A har yanzu mai yankakken baya ne, ba wani namiji wanda zai gaje shi. To suna ta jin daɗin haka nan. To Allah ta'ala kuma shi kuma ya san abin da yake ko? Wa ma kana rabbu, ya. Al'amarin Allah ta'ala bai kasance mai manci abin da yake yi. To sai ma Allah, sai ma manzon sun cewa za mu baka Kautsar. Sannan kuma wa'ancan mutanen da suke cewa kai mai yankakken baya ne, to su ne masu yankakken baya. Yanzu gashi nan, me ya haɗa mu? Maulidin ita wannan sayyida baiwa Allah. A duniya, ina ne ake maulidin haihuwar ɗiya ɗaya ko ɗa ko ɗiya ko wani tsoka na Abu Lahabi ko Abu Jahil? Eh? Ko kuwa? To waye mai yankakken baya kenan? Yawwa, ka gani? To, inna shani'aka huwal abtar, Allah ta'ala ya gama magana, su ne masu yankakken baya. To ba ma wannan ba, hatta su wa'annan azzaluman wannan zamanin da suka kashe ma malam ɗiyansa maza guda shidda, ai da sani, da niyya, don ka a samu me magada Zakzaky hafizahullah. Ko? Me yasa suka kashe mana iyalai mata har da masu ciki, wai a kashe matan, a kashe 'ya'yan, kar su haifi 'yan Zakzakiyya? To, a tire zai raba yaro da kura? Yawwa, malam ya riga ya da'awa, kuma da anan an gane. Ko kuwa? To sai ta tabbata. So daga su wancan da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai yankakken baya ne, cewa in ya rasu to ba wanda zai gada, to gashi Allah ta'ala ya bashi Kausar. To ita wannan Kausar ɗin nan, to ita ce kuma ainihin ta zama matar Imamu alayhi salam. Shi ma ku Imamu alayhi salam, haihuwansa shi ma, haihuwansa shi ma kwatankwacin irin wannan ne na Abu Talib. Shi yasa ya zama ya fita daban. Ya zama haihuwarsa mu'ujiza ce. Me mu'ujiza? Ta je an haife shi a Ka'aba. Akwai tarihi wanda aka taɓa haihuwarsa a Ka'aba? In aka ƙara haihuwar wani a Ka'aba, ina miza ɗin Imamu Ali? A ce ai ga wani ma shi ma a Ka'aba aka haife shi. To haihuwar Imamu Ali a Ka'aba ai ta rasa ƙarfi ko? Amma idan aka ce ba a yi ba, ba a taɓa yi ba, kuma ba za a yi ba, kuma wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Yaya? To waɗannan abubuwan sai suka ƙara ƙarfafa su a'imma alaihimussalam.
So daga sai ya zama sun fito daga tsatson Sayyida Fatima salamullahi alaiha, sannan sun fito daga tsatson Imamu Ali alaihi salam, wanda manzo suke cewa ni da Imamu Ali tamkar ɓaren goro ne. An san ɓaren goro, goro an ɓare biyu, yaya? Sai ka rasa wanne ne ma ƙaramin, wanne ne babban. To amma in ka duba da kyau za ka ga ɗaya ɗan ɗara ma ɗaya kaɗan. Ko kuwa? To sai manzo su ce to da ni da Imamu Ali tamkar ɓaren goro ne. Ɗaya bai fi ɗaya ba. Sai dai me? Sai dai shi ba manzo ba ne, ba annabi ba ne. Sai dai me? Sai dai imami ne. Imami ne. Mun gaji kakanmu Annabi Ibrahim alayhi salam. Aka ce Annabi Ibrahim, aka ce masa menene? Imami. Imami. Annabi Ibrahim alayhi salam imam ne. To kuma sai zan wannan imamancin sai ya dawo wurin manzo Allah ka jikansa ko? Mukan ce Annabi Ibrahim kakan manzo Allah ko? Yawwa, to sai ya dawo kansa. To sai aka ce to manzo Allah sallallahu annabi ne. Shi kuma Imamu Ali alayhi salam wasiyi. To su makiya suka ce to ba su ba su yadda da wannan ba. Sarahatan suka faɗa, ba mu yadda annabta da imama ta haɗu gida ɗaya ba. Kaga yaƙar annabi kenan, yaƙar addini tashin farko, yaƙar addini ba mu yadda. Waye bai yadda ba kenan? Waye bai yadda ba kenan? Annabta da imama ba mu yadda haɗu gida ɗaya ba. To waye zaɓi Imamu Ali a matsayin imami? Annabi ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka nan ko? To yanzu da ka ce baka yadda ba, annabi ne baka yadda da maganarsa ba? Shi annabi shi yayi wannan shirinsa ne? A shirin Allah ta'ala ne. So da Allah ta'ala ce balligh ma unzila ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Ashe wannan umarni ne mai ƙarfi daga Allah ta'ala ya isa. Saboda haka Imam Ali alayhi salam shine wasiyi, shine imami, shine magaji. Duk dai saboda me? Saboda a samar da me? A samar da me? Nuqaba, wato masu kula da addini har ya zuwa ƙarshen zamani. To ita wannan Sayyida Fatima salamullahi alaiha ita ce ainihin wato uwar imamai ɗin nan guda 11. Tun daga Imam Hassan, Imam Hussein, Ali Zainul Abidin har ya zuwa imamin ƙarshe Imamul Asr Zaman. Ita ce mahaifiyarsu. Sannan kuma ba a sami wata mace kamanta ba. Manzo suke ce ita ce sayyidatu nisa'il alamin. Sayyidatu nisa'il alamin ita ce shugaban mata baki ɗaya na duniya. Ba musulmi kawai ba ko 'yan aljanna na duniya, ko an yadda ko ba a yadda ba. To saboda haka ita ce ainihin wato muke murnar zagayowar ranar haihuwarta. Ko kamar da na ambata, ci gaba da irin waɗannan munasabobi suna rayar da zukata, suna rayar da addini. Suna rayar da addini. To ban sani ba ko ya zama wannan zai ƴar gabatarwa ta zama ta ɗan nausar da mu zuwa ga wani abu. Sannan kuma in shiga wani abin da nake so shi ma na ɗan yi tsokaci kasantuwan lokaci na tafiya dangane da shi al'amarin Kautal Ko'e da kuma su Fulani, wanda su malam suke cewa Fulani a samar da Kautal Ko'e na Fulani. Sun san aikin malam yana nufin wani aiki. Ban san ko wannan aikin da malam ya ba su suna yi ba. Shi ne su shiga rugage su wayar da kan Fulani. A wayar da kansu ta kowane janibi, musamman ma janibin addini da ilimi, na addini da na zamani. Kwanakin baya mun zauna nan na yi mana magana kan cewa shi Bafulatani yana da matsayi babba a ƙasar nan. Kuma ƙoƙarin da hukuma ta yi ranar da ta sa ƙafarta nan ita su turan mulkin mallaka, ran da suka sa ƙafarsu nan, to program ɗinsu na biyu shine su.